Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Shigo. Zauna.
Ina da matata, ina son abata. Karki manta alkawar na yi za na share hawayenki.
Ina yini inna?
Lafiya lau.
Ina yini inna?
Ba gajiya a gida.
Inna, ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Ba gajiya.
Kin ga Natu? Ku shiga daga ciki.
Wayannan su wane ne kuma?
Inna, ɗaya matata ce, ɗayar kuma ‘yar uwarta ce.
Eh, matarka da ‘yar uwarta.
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Ina da mata, ina san abata.
Salim, yanzu dukkanin waɗannan abubuwan sun faru ba tare da na sani ba. Ko da ke ba mamaki, kaɗan kenan daga cikin abubuwan yaran zamani. Ni dama na san wannan ranar tana tafi, saboda akan matarka sai da na kusa haƙura da kai, ina ji ina gani babu yadda na iya. Saboda kan ne maka baki, ka lalace Salim. To yanzu mai amfanin wannan? Salim, fushi fa kawai ne da kai, ba wata kalma na furta a kanka ba. Amma yanzu ka duba ka ga abin da ya faru da kai. Ina ga in na yi wata kalma mara daɗi a kanka. To yanzu me kake buƙata daga gare ni?
Inna, dan Allah, dan Annabi, ki yafe mu. Na san abin da na yi bai kamata ba, ni dai ina neman alfarma a wurinki a yafe mu. Na tuba inna.
Salim kenan, kai ai ka san da ban yafe maka ba, ai baka isa ka zo wajena har ka zauna ka samu damar magana da ni ba. Don haka yanzu ina so ka faɗa min kawai abin da ya kawo ka wajena.
Inna, kaina ne ya riga ya kulle. Mahaifiyar Ilham ta taso na a gaba. Ta ce sai dai na zaɓa ko Ilham ko Ma'u, sannan gidan da nake ciki ta karɓe gidanta ta kore mu.
Salim kenan. Dama ai na faɗa maka kar ka zauna a gidansu. Saboda irin wannan ranar nake guje maka, kuma yanzu gashi yau ta zo. Yanzu mai gari ya waya.
Inna, na san abin da na yi bai kamata ba a baya, amma na zo gurinki a matsayinki na uwa mai tausayi, mai share min hawayena. Inna, yanzu me ya kamata a yi?
Salim kenan, ni game da magana Ilham ba abin da zan ce a ciki. Tun farko sai da na nuna maka ba na so ka aure yarinyar nan, amma ka ki ka aure ta, ba ni da abin da zan ce. Kuma dama na gaya maka Ilham 'yar mace ce, Ta fi ƙarfinka, Salim, ba za ka iya juya yarinyar nan ba. Ba za ka haɗa kanka da ita ba. Domin kai an maka tarbiyya. Ita kwa 'yar mace ce, duk inda 'yar mace take, wallahi akwai matsala a wajen. Amma ka rufe idonka saboda soyayya, ka nuna nan kai ita kake so. To yanzu ga abin da ya zo ya faru. Salim, bugu da ƙari mun riga da mun gama magana yarinyar nan Suwaiba da ni da kai, amma ka bijire min, ka ce kai ba ka son ta, kai ba za ka aure ta ba, ka zaɓi son ranka. To yanzu ga son ranka abin da ya kasance maka. Daman kuma haka rayuwa take, in dai mutum zai zo son ransa bai nemi zaɓin Allah ba, wallahi yana cikin matsala. Amma idan ka bar wa Allah zaɓinsa, sai ya zaɓa maka abin da ya fi alkhairi. Amma lamarin Ma'u, na tausaya mata fiye da tunani, domin yarinyar 'yar mutunci ce. Haƙurin da ta yi da kai yarinyar nan, da jiran da ta zauna ta yi da kai, ba macen da za ta iya maka haka. Amma ni yanzu ina so ta zauna tare da mu zuwa nan gaba mu ga abin da Allah zai yi. Kana ji na? Zaɓi ya rage naka. Ko ka zaɓi Ma'u, ko ka zaɓi Ilham, wannan ya rage naka. Amma ina baka shawara, kada ka yadda ka daɗa cutar da 'yar mutane. Wallahi in ka kuma cutar da 'yar mutane, Allah ba zai barka ba. Allah baya son zalunci, kuma baya son mai zalunci. Wannan abin da ya faru da kai ya isa izina a gare ka, ya isa aya a gare ka. Idan ka kiyaye ka riƙe aure da amana, Allah zai taimake ka. Amma in har za ka sa zalunci a ciki, za ka samu matsala. Ni ba zan taɓa yi maka baki ba a rayuwa. Allah ya daɗa shiryarka. Allah sa kuma ka yi adalci, kuma ka nemi zaɓin Allah. Idan ka nemi zaɓin Allah zai taimake ka, zai zaɓa maka abin da ya fi alkhairi, sai ka zauna cikin kwanciyar hankali. Kuma Allah da zan taimaka maka.
Ina da mata, ina son abata, ruwan hawayen na ki share, zan yi miki gata.
Ma'u, Natu, za ku ci gaba da zama a wannan gidan tare da mahaifiyata har lokacin da za mu ga yadda hali zai yi.
To alhamdulillah, Allah ya sa mu ga alheri.
Amin. To, Natu, sai ki ci gaba da kula da Ma'u kamar yadda kika saba. Kin ga dai yadda likita ya ce a bata kulawa sosai da sosai saboda rashin lafiyar da take jikinta.
Insha Allah wannan ba sai ka faɗa ba.
Ma'u, kin ga ki saki jikinki. Nan fa gidanku ne, mahaifiyata mahaifiyarki ce. Kuma duk abin da kike buƙata kar ki ɓoye, ki gaya mata. Kin ji ko?
Ina da mata, ina son
Da tun farko me yasa baka kawo mu nan ba? Ka kai ta can waccan muguwar matar ka ta dinga wahalar da ita.
Salamu alaikum.
Amin alaikum salam.
Ina? Kada kin kira ni na ɗauko shi, ba sai kin zo da kanki ba.
Ba komai, ko da kuke baki ai ba a samu wahala ba. Salim.
Inna?
Tashi ka ba mu za mu magana.
To shi kenan inna. Na bakku lafiya.
Bismillahirrahmanirrahim. Ma'u. Sannu ko? Ya jikin naki?
Da sauƙi.
Allah ina tausayin ki, kin sha wahala. Salim ya faɗa min kina da juna biyu. Ubangiji Allah ya sauke ki lafiya. Allah ya sauke ki lafiya, na yi murna.
Fa'iza. To.
Haba sweetheart, so kake zuciyata ta buga ni?
Fa'iza, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri.
Daman aikin kenan kullum in yi haƙuri, na kira ka ba adadi ka ƙi ka ɗaukan mun waya.
Fa'iza, wasu 'yan matsaloli ne suka sani a gaba. Gabaki ɗaya ni sun ma dagula min lissafi na wallahi.
Subhanallahi, wani irin matsaloli kuma?
Haba Fa'iza, Matsaloli mana na rayuwa. Kin san a wannan yanayin fa ba a rasa ɗan adam da matsaloli ko?
Haka ne, kana ina ne dan Allah? Idan babu damuwa ina son ganin ka yanzu. Saboda akwai muhimmiyar maganar da nake so mu yi da kai. Ko za ka zo gida anjima in kira ka?
Kai Fa'iza, gaskiya yau ɗin nan da kamar wahala, gaskiya ba za ki iya gani na ba yau.
Kai dan Allah sweetheart, to kai kana ina sai in zo in same ka.
Kin ga Fa'iza, ki dakata, ki bari na nutsu, in ya so sai ki gani. Wallahi ko da na zo gurin ki ni dai yanzu ba abin da zan fahimta ma da za ki gaya min.
Dai dan Allah ka taimaka sweetheart, akwai matsala ne idan har ba mu haɗu yau ba. Don Allah.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ina Yobe kun zamo tushe.
Alhikima Medicine.
Kusa da FMC Macina gashi.
Alhikima Medicine.
Al'umma na guroko nasu sun kwashe.
Alhikima Medicine.
Don faga su da Alhikima tushe.
Alhikima Medicine.
Shi yasa duka magunguna su Alhikima sun kasa. Ba kamar sa a Najeriya tun da sun ba da an gwada.
Ga dai Alhikima Medicine, cibiyar haɗa magunguna sun zagaye birni ƙauyuka sun karɓi cikin duniya.
Hakika mun san al'ummar jihar Yobe za su yi matuƙar farin ciki da jin wannan labari, domin kuwa Alhikima abin nema ce a ko'ina saboda irin ingancin magungunansu da kuma ayyukansu.
Mun shigo jihar Yobe ne domin taimakawa al'ummar da suke faɗin wannan jiha ta Yobe da magunguna akan cututtukansu, inda muka buɗe ofis ɗinmu a cikin garin Guru. Mutanen da suke kewayen jihar Yobe da ma Jigawa, cibiyar mu ta Alhikima, to ku kwantar da hankalinku, ta zo bisa irin neman da kuke yi mata. Ku dai ku neme mu ta wannan lambobin waya da kuke gani, ko kuma ku zo ofis ɗinmu da yake jihar Yobe cikin garin Guru. Muna da magunguna ingantattu akan kowace irin matsala, insha Allahu Rabbi.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye.
Share hawayenki, toshe kunnenki.
Ma'u, hakika kin shiga raina, kasancewar ki yarinya mai haƙuri, mai ladabi da biyayya. Ma'u, ban san a wannan lokacin akwai wata mace mai haƙuri wacce za ta jure irin wulaƙancin da kika ɗauka ba. Sannan bayan haka, ban taɓa tunanin akwai wata mace da zan so ta kamar Suwaiba na so in haɗa ta da salon abin bai yi ba. Sai ke yanzu lokaci guda kin shiga cikin raina. Domin Suwaiba na so Salim ya aura ya ƙi, ya je ya auro wani 'yar gidan masifaffun. Kina ji na? Don haka ina son ki kwantar da hankalinki a kanki sai inda ƙarfi na ya ƙare insha Allahu. Sannan kuma daga yanzu ba wanda zai kuma tauye miki haƙƙinki ko ya taka ki insha Allahu mutuƙar ina raye. Ina miki fatan Allah sauke ki lafiya kuma Allah ya raya min abin da za ki haifa.
Wallahi Umma, tunda na zo birni sai yau hankali na ya kwanta.
Allah sarki.
Ki haƙuri da abin da zan faɗa. Amma gaskiya Salim bai yi halinki ba.
To ai kin ji dama an ce wai albasa ba ta yi halin ruwa ba. Za ka haifi ɗa ne ba ka haifi halin shi ba.
To gaskiya kam albasa ba ta yi halin ruwa ba.
Sai dai addu'a Allah ya daɗa shirya mana.
Amin.
Allah ya muku albarka.
Amin.
Kai sweetheart, ya na ga kayi baki ka rame duk ka fita yanayinka.
Fa'iza, ba na gaya miki matsalar da nake ciki ba, ai kaɗan ma kika gani.
Matsala?
Kin ga, ba wai ma haka ba. Wai menene dalilin da yasa kika ce kina nema na da gaggawa?
Albishirinka.
Goro.
Daman daɗi ne ya ce in fito da miji. Ni kuma na ce mashi kai nake so, saboda haka yanzu ya ce ka zo ku gana.
Kai Fa'iza, gaskiya ba zan iya zuwa wajen daɗin ku yanzu ba.
Dama ba so na kake yi ba?
Ba haka ba ne Fa'iza, ke kanki da zan gaya miki halin da nake ciki yanzu, ba za ki bani shawarar ne aure yanzu ba. A halin yanzu uwar gidana tana gidansu, amaryata kuma tana wajen mahaifiyata. Gidan da nake ciki kuma na Ilham ne, don haka yanzu ma tana jiran in kai mata takarda.
Wai saboda wannan matsalar ne duk ka fita daga hayyacinka dama?
To me a ciki dan matarka ta farko ta tafi gidansu? Ba sai ka bi ta takarda kamar yadda take buƙata ba? Gari da yawa ai maye ba zai ci kansa ba. Kuma daman ƙarshen alewa ƙasa. Ni daman na san wannan matar taka dole za a zo wannan wajen.
Wai har yanzu baki yadda ba? Ba ni fa da muhallin da zan zauna, shi yasa na ɗau amaryan na kai ta gidanmu kafin na fafutukar nima inda za mu samu mu zauna.
Ni dai dan Allah ka taimaka ka je wurin Daɗi yau ɗin nan. Daga baya sai mu yi maganan gidan, komai mai sauƙi ne.
Haba Fa'iza, a yau fa kike maganan nan, a yau fa kika ce kina so in je in gansa.
To ya zan yi? A yau yau ɗin nan ya kamata ka je ka gan shi. Gobe fa zai koma Dubai. Ka san ba zama yake yi ba. Kuma tuntun nake neman ka ban same ka ba sai yau ɗin nan da lokaci kuma ya riga ya ƙure. Ka taimaka mani, wallahi idan ba ku haɗu yau ba da matsala. Ka ji, sweetheart?
To, Ma'u, ga ɗaki nan, ku yi maleji da shi, don Allah ku yi haƙuri, kafin Allah ya hore wa mijinki, kin ji?
Ai mama, wannan ɗakin ya fi ɗakin da aka aje Ma'u da farko. Kuma ko da ma bai fi ba, mu karamci ya fiye mana komai.
Allah sarki, na ji daɗi da yaba min da kuka yi. Allah ya saka muku da alkhairi. Yanzu ku kwanta, ku huta. Idan kuna buƙatar wani abu, ku yi min magana. Ko da za ku yi wanka sai ku faɗa min. Sai in ɗora muku ruwan zafi sai ku yi wanka, kun ji?
A'a, Umma, ban buƙatan komai.
To shi kenan, Allah ya muku albarka, na bar ku lafiya. Yawa ku ‘yan albarka. A yi haƙuri da rayuwa.
Ma'u, ya na ji kin yi ajiyar zuciya?
Wata irin natsuwa ne na samu wallahi a zuciyata, shi yasa kika gani haka. Tun da aka yi min aure na to, na kasa samun natsuwa da kwanciyar hankali. Sai yanzu na ji cewar ni matar aure ce, saboda na kasa gane ina ne makomata.
Ai ban taɓa ganin shaiɗaniya jarababbiyar mace kamar wannan matar. Ba ita ba iyayenta. Ni wallahi da zai bi ta kaina ko ya sawwaƙe mata su ƙarasa da masifa su can, sai ya auro wata ya kawo.
A'a, ni wallahi ba na so su rabu. Ni na fi son su zauna lafiya kamar yadda na zo na same su suna zaune.
Ai sai ki ta yi.
A'a, kin ga Hamma Buba ne yake kira.
Hamma Buba ne wallahi. Hello, Hamma.
Natu, ga ni nan zuwa ƙofar gidan Salim. Ina son ki fito, ina son na yi magana da ke.
Ƙofar gida kuma? Wane ƙofar gidan?
Kamar yaya wani ƙofar gidan? Dan Allah ki fito, sauri nake yi.
Ai amma ba ma gidan, tuntuni aka yanka mana tikitin mu.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Ai tun jiya bayan fitar ka wannan matar ta tayar min da tijara sai mun baro mata gidan, shine muka baro gidan.
Kina nufin yanzu ba kwa cikin gidan kenan? Kuna ina kenan?
Muna gidan su Salim.
Shi Salim ɗin ne ya kai ku gidansu gurin mahaifiyarsa?
Eh, ƙwarai kuwa, shi ya kawo mu, kuma baka ga mahaifiyarsa ba wallahi, mutuniyar kirki, ta tarbe mu mai kyau. Sai da ma na faɗa mishi, da ya sani ma tun farko a nan ya kawo Ma'u.
To shikenan Natu. Ki kula da Ma'u sosai. Kin ga bata da lafiya. Kuma idan kuka ga wani canjin fuska ko wani abu da bai muku ba, ki kira ni a waya, zan zo na ɗauke ku.
To Hamma, insha Allahu ma ba komai.
Me ya faru?
Da dukkan alamu Hamma Buba bai ji daɗin dawon mu gidan nan ba.
Na ga kwanakin nan Hamma Buba ya canza. Na ga duk baya walwala ba kaman da ba.
Ai kin san me ya canza shi.
Na sani, Natu. Na san Hamma Buba yana damuwa saboda irin zaman da nake yi a gidan Salim. Shi yasa nake ɓoye masa damuwata don hankalinsa ya kwanta. Sannan kuma jiya da na faɗa wa su Baffa ina jin daɗin zama da mijina, na lura Hamma Buba bai ji daɗi ba.
To me yasa kika faɗi hakan, Ma'u? Hamma Buba fa ya je ya faɗa wa su Baffa cewa ba kya jin daɗin zama da mijinki. Amma kika zo kika ƙaryata shi da cewa wai eh ke kina jin daɗin zama da mijinki.
Ni ba wai ba na so in tona asirin gidana ba. Kawai ina da dalilin yin haka.
Tambayar ki fa aka yi, kina jin daɗin zama da mijinki, ba mu tambaye ki kina son mijinki ko kuma ba kya son shi ba.
Kin san halin Baffa. Wallahi idan na gaya mishi cewa ba na jin daɗin zama da mijina, Kin san zai yi ƙoƙarin zai raba auren nan. Ni kuma kin ga ina son mijina, ba na so ya raba auren mu.
Ni wallahi kina bani haushi. Me aka yi aka yi wannan mijin naki ne wai? Da an yi magana sai ki rinƙa kin mutane kina son shi. Ki fa duba irin yadda yake wulaƙanta ki a cikin gidansa ba. Ke kamar ba matarsa ba.
Haba, haba Natu. Wannan wani irin cin fiska ne?
Wallahi ba wani kin fuska, gaskiya ce ne, kuma in na ganta sai na faɗa. Yanzu gashi nan kin watsa wa Hamma Buba ƙasa a ido, duk irin yadda ya fafutukan kula da ke da kuma neman miki farin cikin.
To shikenan. Na tabbatar da cewa yanzu Hamma Buba yana can yana fushi da ni. Amma yanzu yaya kike ganin za a yi?
Share hawayenki.
Kin ga dan haka ni ba zan iya sakinta ba. Kin ga dan haka har sai ta haihu. Iya sakinta ba. Har sai ta haihu.
Ciki baka ce. Ciki? Ciki baka ce.
Ciki kuwa. Ciki kuwa.
Amma dai ba cikin ka ba ko? Amma dai ba cikin ka.
To in ba nawa ba ne ba, in ba nawa ne ba. Nawa ne ne?
A farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki.
Yanzu duk tsaron da na baka sai da aka ƙwace min kai. Yanzu ni aka ƙwace wa Salim, ina ji ina gani.
Rufa asirina.
Yanzu Ilham, ba za ki daina wannan kukan ba sai wani ciwon ya kama ki? A banza kawai? In dai akan namiji ne zaki zauna kina wannan kukan, sai hawayenki sun kare a banza, ko da ku hawayenki ya kai adadin tekun Maliya.
Yanzu duk abin da ne wa Salim bai gani ba. Abin da zai saka min da shi kenan. Ki duba ki ga irin cin mutuncin da ya mana.
Namiji kenan, kanan ajali kuma tabarmar ƙashi. Kunnen ƙashinki ne ya hana ki ɗaukar maganar da Hajiya ta faɗa miki tun a lokacin da duk haka bata faru ba. To yanzu da kika ɗauke shi uba, ba gashi kin zama marainiya ba tun kafin a je ko ina?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Najibullahi Danjuma Musa, kuma ni ne shugaban cibiyar bincike da harhaɗa magungunan da suka danganci itatuwa da ganyayyaki waɗanda bincike na kimiyya da fasaha ya tabbatar da ingancinsu wajen magance cututtuka. A sakamakon kasancewar olsa ɗaya daga cikin cututtukan da suka addaba al'ummarmu, musamman na wannan yanki na arewa, wannan cibiya ta duƙuba domin binciko muku itatuwa da ganyayyaki da aka yi amfani da su a sassa daban-daban na duniya, wanda kuma aka tabbatar da ingancinsu wajen magance wannan cuta ta olsa, inda ta haɗe muku su a formula guda ɗaya wadda ake kira Ulcera alleviata. Ita dai cutar olsa ba wani abu bace ba face wani rauni da yake faruwa a bangon ciki ko na hanji. Wanda yake faruwa a bangon ciki ana kiranta da gastric ulcer, wanda kuma ta fi shafar mata. Akwai kuma wadda take faruwa a bangon hanji, wadda ita kuma ana kiranta da intestinal ko kuma duodenal ulcer, wadda kuma ita ta fi shafar maza. Abin da yake faruwa shine yawanci jiki yakan samar da wani sinadari na acid wanda ake kira da hydrochloric acid, wanda yake taimakawa wajen narkewar abinci a ciki. Hakan sai ya sa wannan acid ya dinga rarake bangon ciki har ya zama gyambo. Wani lokacin kuma akan samu wata ƙwayar cuta wadda ake kira da Helicobacter pylori, wadda take zuwa ta haddasa kumburi a bangon ciki ko na hanji, wanda yake komawa rauni, kuma a zuwa wani lokaci wannan rauni ya rarake ya rarake har ya zama gyambo. Hakan yasa wannan cibiya ta samar da wannan magani wanda yake magance wannan cuta, ba wai ya kwantar da ita zuwa wani lokaci ta kuma tashi ba.
Ga duk mai buƙatar wannan magani zai iya samun mu a nambobinmu 08069101874 ko kuma 08129487055, ko ya same mu a adireshin mu da yake Sharaɗa Phase 2 a shago 10.
Abin da nake so, ina so ka gaya min gaskiya.
Ina so ki gaya min.
Amma ka san ba Muktar ne wannan kisan ba ko?
Kar case ɗin nan ya wuce inda take.
Shin wannan abun, mummunan abun nan da ka sa a rai da shi ne yanzu ka je ka aikata?
Okay. Wace ce Ummi?
Labarinka ya cika gari. Ko ina zancenka ake lungu da sako. Ka zama tamkar daren Lailatul Qadr ga ma'abota so da ƙauna, maza da mata. Ko ina son maganar ka ake, ko ina son ganin ka ake.
Allah dai ya sa tun daga gida kika hau a daidaita sahu har ya kawo ki nan wajen, kuma ina fatan babu wani ɗa namiji da ya kallon min fuskar ki. Kin yi kyau iya kyau, kin iya tafiya, kuma ga ki da idanuwa dara-dara masu ɗaukar hankali.
Tunda na zuba ido kuma sannan na kasa kunne a cikin unguwa ban ji motsin ki ba. Na san tabbas ba zan rasa ki a nan ba.
Subhanallah.
Dama na san haka zaki ci.
Duk sanda na waye gari ba tare da na yi tozali da ita ba, ranar ba zaman lafiya. Muryarta tana ɗaya daga cikin abin da yake sa ni sukuni. Wadda nake iya gani in samu jin daɗi fiye da ita. Hasali ba a taɓa yin macen da na ji ta kwanta min a rai sama da ita ba.
Ban taɓa tunanin girman soyayya ya fi girman duniya ba sai a wannan lokacin.
Akan me zan yi asarar murmushi na akan wanda bai dace da shi ba? Kowa ma zai iya furta kalmar so, amma ba kowa ne yake daraja.
Idan yanzu kika ƙi amincewa da tayin da na yi miki, hakan yana nuna min cewa dama ɗabi'unki ne mai da hannun kyauta baya.
Da a ce iya tsara zancen baka zai sa ni amince da samari, da baka haɗu da ni ba.
Malamin Ƙauna.
Wannan wani irin rashin hankali ne nan da akuyanci haka? Wace ce ke da zaki zo kawai ki watsa min ruwa?
Ai yanzu kika fara ganin rashin hankali, muddin zaki ci gaba da shiga gonar da ba taki ba.
Abu biyu ne yake tafi da ni, Farida. Kashedi ne ga tsohon saurayinki, kin san ko waye ne, kuma kin san zan iya aikata komai akan duk wani wanda ya raɓe ki, ko ɗan waye a garin nan.
Ok, barazana kake mini?
Ko ɗaya, kawai dai in kunne ya ji, kin gane?
Ya sanya ni a damuwa, ya ruɗa min duniya ta. Duk abin da ya shafe ka, bana ganin sa a ganga. Ina guje maka shuka a gonar da ba za ka iya girbewa ba.
Kin san kowane ƙauna da irin nashi, akwai short time, akwai long time.
Na kuma lifetime ne, ƙarshe cewa za ka yi kana sona. Kuma na daɗe da samun wanda yake sona, Malamin Ƙauna.
Malamin Ƙauna.
Me yasa ke dan Allah ba kya daraja irin san da nake miki?
Haba, haba dan Allah, wai me haka? Wai kai duk inda muka je sai ka kunyata ni. Haba dan Allah, wai me yasa kake mun haka ne?
To na mun asiri. Ka je duniya.
Ita ƙauna haɗe take da numfashi. A cikin jini da tsokar ma'abota ƙauna take rayuwa.
Malamin ƙauna, malamin matasa, kuma malamin mata.
Duk inda ƙauna take, to fa tana tare da matsalarta. Sai dai a dinga ƙoƙarin kaucewa hakan saboda gudun rushewarta.
What? To wallahi ba malamin ƙauna ba, ko malamin ruhi ne, idan har bai shiga taitayinsa ba, sai na kawo ƙarshensa a duniya.
Coming soon.
Har yanzu ba a kawo gawarsa ba. Ni ma yanzu jira nake ya dawo.
Amma na yi mamaki irin yadda ka juya akala wannan abu.
Yadda kake gani a ina, duk wani abin da zai taɓa min siyasa ta, ni mai tinkaranta ne domin na juya ta. Irin wannan abin da ka ga yadda na yi ɗin nan yana ɗaya daga cikin irin strategy ɗin da muke using saboda mu cimma manufanmu.
Tun da muke da kai, baka taɓa taking right decision wanda ya burge ni kamar wannan ba. This is a very good decision you made at the right time.
Mu je gida ko? Ina nisanka? Kana da hankali kuwa? Kana hauka ne? Do I look like your father?
Just take a look. I'm Musin. Ɗanka ne.
Look, ba rashin hankalinka ba. Ina na saka?
Share hawayenki, toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina. Toshe kunnenki, mijinki ina san ki na yaba da haƙurinki. Ko dare ko tsakar rana, ko a farke ko cikin kwana, sanki bayi rabo da jikina, na san za ki rufa asirina.